Mai hankali da ammai yake dinga yafiya. Amana in ta wadace ka tilas ka samu karbuwa. Mutane in sun ka zarge ka, Allah ya baka garkuwa.
Umaru, shi sa nake so kai aure. Ko banza za ka rage wannan damuwar da take a ranka.
Malam Shehu, ka ban ɗoro. Banda abinka, ai ba rashin aure ne kaɗai ke sa ɗan adam cikin damuwa. Wannan duniya da ta juya ta zama sabata juyata, ai ba lalle ko kana da aure ko baka da aure za ka iya cikin wannan matsala.
To me damuwarka?
Shehu, riƙon amana. Ka san riƙon amana yayi wahala a wannan zamanin. In baka yi da gaske ba, har imanin ka sai ya taɓa.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina magana ne akan amana da Bello ya bani.
Amana in ta
Sa Abdulkadir sun sa wani gaba sosai. Gaskiya na kai bango. Wataƙila zan jefar da ƙwallon mangwaron huta da ƙuda.
Gaskiya ban goyi da bayan ka ba. Duk ƙauyen nan wa yake da kusanci da Bello bayan kai? Kana ganin idan ka saka musu wannan dukiyar za su alkinta ta?
Shehu, ko da ba za su alkinta ba, sai na ci gaba da karɓar maɗaci saboda ina son alkinta dukiyarsu.
Umar, a shawarce kada ka yi wannan gangancin. Ka ci gaba da haƙuri kamar yadda ka saba. Sai dai idan wata matsala kake fuskanta tsakaninka da su, ya kamata ka tunkari Bellon ka gaya masa halin da kake ciki.
Gaskiya Shehu, ba zan iya faɗa wa Bello abin da ke faruwa tsakanina da 'yan uwansa ba. Sai dai idan na kasa jurewa, tabbas zan nema kaina mafita.